La'alla shi sarki na wannan lokacin da ake gaya mana, wato ba shi da ilimin addini, ko kuma yana da malam fada, su ma dai ba su nuna ba a fagen karatu. Wata mata da aka ce ta je talla a wani gida, na jin ko mun ambace shi zan karatu. Ta je talla a wani gida cikin gidaje a ƙasar Hausa da daɗewa. Ta je wani gida, to gidan akwai mata guda biyu, gidaje ne guda biyu makwabtan juna. To waɗannan matan biyu sun saba, ɗaya ma takan shiga gidan ɗaya ta ɗauki aron kayanta, kura ɗayan bata sani ba. Ke wannan tsohuwa, kika taho daga ƙauye kina tallan wani abu da za ki samu ki saya ki kai ma jikokinki, a samu abin kaiwa bakin salati. Ashe ita makwabciyar ta ɗauki warwaro ko tsakiya dai, kaya irin na mata. Tsohuwa ta yi talla, ba wanda ya ce kanzil, ba wanda ya taya. Ta tafi abinta. Mai gida na dawowa sai ta kwala ihu, "An sace min kaza." Mutane suka ce tsohuwan nan ce, mun ga wata tsohuwa ta zo talla, ashe barauniya ce. Aka kuma ruga aka ci kuma tsohuwar. Me faru? Ta ce ana tuhumar ki da sata. Ta ce, "Sata? Sata? Ni ban santa ba." Wasu ƙarya yake, ai ke kika je talla a ƙofar gida. Ka duba, ke kika je talla a ƙofar gida, ina shaida? Yanda kisar ta zo kama kama sai kai ta fada, kuma rashin bincike wasu aka yanke mata hannu. Tayyib, ina fata bayyano, ina fata thabbatu, ina fata haqqaqu? La'alla shi sarki na wannan lokacin da ake gaya mana, wato ba shi da ilimin addini, ko kuma yana da malam fada, su ma dai ba su nuna ba a fagen karatu. Ba kawai ina shaida? To an ƙare yanke hannu, tsohuwa ga hannunta a ƙar, sai ke makwabciya kika mai dama yar uwarki kayanta. Ta ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Ai ɓanna muka yi, ai ni ba na manci cewa ga yadda yake tsakaninmu ba." To ai kin ji, kin ji abin da ya faru. Sai suka ruga da gudu sai fadan shi sarki, suka tadda wannan mace tsohuwa ga hannun akar tana ta kuka. Suka ce, "Allah taimaki sarki, kaji kaji abin da ya faru." Suka ce kada an yasquta min arshi mulkihi khawfan, kamar ya faɗo daga kujera saboda ya tsorata. Yana da kinan burbushi na imani. Ce, "To aiko kun cuce ni, kalli abin da ne mata." Suka ce, "Wallahi ba ta da laifi." To sai sarkin ya ce, "Wance," ya gaya ma tsohuwar, "duk abin da na mallaka a rayuwa ki tambaye ni in baki, ko na samu sauƙi daga wannan ɓanna da na miki." Nan sai ta ɗaga ido ta kalle shi ta ce, "Wallahi na yafe ma."
Allahu akbar.
Afautu ank. Mahalicin da ya bani hannun ya kaddara zan rabu da hannun a yau, kuma na rabu da shi. Kukan da ka ga nake yi ba don rasa hannu ba ne, ina kuka za a liƙa min mummunan abu mai suna sata, ban santa ba, shi nake kuka, na rasa wa zai fi da ni daga wannan. To Allah ya fitar da ni, na gode mai. Hannu dama zan rabu da shi yau. Ya Allah, kan na mutu a ce waye kakar ku ɓarauniya ce. To in ka ɗauki wannan kissar, in ya faru a baya, a zamanin yau an yanke hannu, a yi haƙuri. Kasan sai kotu, sai rigima. To wannan misali kawai ne, yana nan da yawa daga magabata abin da ke akwai. To Allah, in ba mu kai wannan matsayin, Allah ka ba mu kamantawa. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami To shine kusan abin da malam ke faɗa a baya da ya ce in baka kai irin wannan matsayi na wanda ya muna, kaga ai sarkin bai muna mata ba.
fala. Ya munana.
Ita kuma ta masa, ta ce Allah isa, ta ce na yafe maka.
Ta yi haƙuri, ta yarda da yi ihsani.
Duk makaman ta ɗauka, duk Ta ɗauka, ta yi ihsani. To inda ma da hali ta ce, "Yallaɓai, ga ƙarin gadon sarauta na baka."
Godiya kenan.
Shi ne.